Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 45. A dan ranar zan iya cewa Nazifi bai rintsa ba. Ni a rayuwata ma ban taɓa ganin wanda aka yi ma haihuwa yake tsananin farin ciki haka ba. Kai ni ban taɓa ganin mutum mai farin ciki irin nasa ba. Motsi kaɗan sai ya ce alhamdulillah, ko motsi kaɗan sai ya kira waya ta ce suna lafiya dai ko. Da asuba bayan na idar da sallah har na koma bacci saboda ido na fal bacci ne. Ya zo ya tashe ni ya ce wai ga naman kai can an kawo na dafa wa mai jego. Sannan na je wajen Iyam na karɓo garin kunun kanwa za a dama a tafi mata da shi. Kuma sai me nake ganin za a ƙara musu. Ni dai na ce da shi, ni da ban haihu ba, ina zan san abubuwan da mai jego ke so. Kana na gyara kwanciyata ina cewa bari na ɗan matse idona kaina ciwo yake wallahi. Faɗa ya kama yi yana cewa haba ke kuwa, naman kai fa nake miki magana. Kamata yi tun yanzu za ki ɗaura ba sai rana ta yi ba. Tashi don Allah ki yi abin da ya kamata. In kin kammala kya huta gaba ɗaya. Ga farasitamol can ki ɗauka ki sha kan ya daina ciwo. Tashi na yi kawai don ba na son biye masa raina ya ɓaci. Ya ƙara da cewa, na ga masu jego ana cewa su ci nama mai ruwa-ruwa ko? To za ki yi mata irin wanda kika yi kwanakin baya, ya yi daɗi sosai. Ina ta so ma na ce ki ƙara yi. Wani kallo na watsa masa na ce da shi, da alama ka manta ni mutum ce ba inji ba. Haba ka ce wannan ka ce wancan, kana tunanin banda darajar 'ya'yanka? Kana tunanin banda darajar 'ya'yanka ne ma shi yasa na amsa, amma da ba zan yi ba. Sai sauke murya yana faɗin to shikenan, dafa iya wannan ɗin. Ni dai ba za ki ɓata min rai ba, ina tsaka da farin ciki. Allah ya yi min babbar kyauta, ke ma kin ci albarkacin haka. Ina fitowa na tarar da Iyam ta fito tana cewa, ya faɗa miki aikin da za ki yi ko? To kin ga naman kai ai ba za a ce za a dafa shi a kan gas ba, zai ɓata lokaci. Sai dai ki sa ice ko gawayi, ga Adamu nan na sa ya kawo babbar tukunya. Dan Allah ki da jiki, na ga sai faman lanƙwashe-lanƙwashe kike. Idan baki ba waye zai yi dama amfanin naki kenan aiki. Ni dai ko gaishe ta, ni ban ma gaishe ta ba. Ni ban ma gaishe ta ba, na amsa da to kawai na wuce sama. Idona har baya buɗewa da kyau saboda baccin da ke cikinsa. Amma haka dole na yakice na fito na kama aikin. Ko kusa ban ji ina cikin ɓacin rai. Ko kusa ban ji ina ɓacin rai don zan yi aiki ba. Hasali ma annashuwa nake ji a tattare da ni. Banda ma yanayi na gajiya da ramakon bacci. Dama ina da niyyar in gari ya waye na tambaye shi mai za a dafa a kai musu. Shiga ɗakinsa ɗari fita ɗari sai na same shi yana waya da abokai da mutanen arziki yana gaya musu an masa haihuwa. Tun asubar nan bai koma bacci ba, kiraye-kiraye kawai yake, wasu kuma yana tura musu saƙo ta message. Ya kira malam ya ce masa ma za a kawo sa a yanka a yi sadaka, sannan kuma a yi saukar Ƙur'ani wa yaran. Na ci wahala sosai wajen dafa naman kan, saboda icen ɗanye ne, duk da alama da gayya Iyam ta sa aka kawo shi haka. Na ga naman kai gari guda kan shanu manya huɗu. Iyam sai a zalzalata take akan na yi sauri kan rana ta yi. Shi ma ɗin kuma da nasa ƙwarzabar yana ta faɗin to na dama kunun in dafa shayi a fara kai musu. Duk sai suka bi suka rikicen aiki gaba ɗaya ƙi yin sauri. Ga ba damar 'yar aikin Zahra'u ta taya ni saboda tana wajen gyaran su. Saboda tana can tana gyara wajen su. Haka dole na rabu da naman, na dawo kicin na ɗora shayi sannan na dama kunun. Atika ta shigo kicin ɗin tana cewa Abba ya ce ki je da sauri. Yarinyar nan dai idan ta girma ban san ya za mu kwashe da ita ba. Ko gaishe ni ba ta yi. Magana ma idan tana min kamar wacce Isa da ni ko kuma ni sa'ar ta ce. Sharewa kawai nake yi saboda dai a zauna lafiya. Amma ko ranar nan ita da 'yar uwar tata sai da suka yi faɗa. Ita Rumana na ce mata kar fa ta fara yi wa antinta rashin kunya. In ba haka ba za ta faɗa a Islamiyya a zane ta. Ita ma ta ce mata ai dama ta faɗa wa anti amarya a cire ta daga Islamiyyar a soya mata wata. Biredin da nake soyawa a cikin kwai na tsame na kashe gas na fita. Samun sanai ya shirya sai zuba ƙamshi yake yi tamkar sabon ango, dan kayan ma da ya saka sababbi ne. Bakinsa ya ƙi rufuwa, fuskarsa sai fitar da murmushi take yi. Kallo ɗaya ba sai ka ƙara na biyu ba za ka san yana cikin tsananin farin ciki. Waya ce kare a kunnensa yana cewa, E dama na ce ƙila baka tashi daga bacci ba ne, sai na yi maka text ta WhatsApp. Eh wallahi 'yan biyu ne duka mata, sai a yi musu addu'a. A amarya ce ba uwar gida ba. Amin, na gode, a gaida iyalan, sai an jima. Ya ajiye wayar yana duba na ce, wai har yanzu baki gama aikin ba? Kin ga fa har na shirya zan tafi can. Karfe nawa yanzu? 9 fa. A ce kuma har yanzu mai shayarwa bata ci komai ba. Kin san fa 'ya'yan za su sha nono duk za su zuƙe ta, ita ma za ta buƙaci abinci. Numfashi na sauke na ce, kafin ka fito na gama, amma nama ba zai samu ba yanzu kam zan amma nama ba zai samu yanzu ba kam, ka turo a ɗauka an jima. Kuma sai ka ɗauko kula a wajenta da zan zuba biredin a ciki. Na faɗa ina juyawa na fita. Can sai gashi ya fito, can sai gashi ya shigo ɗakin. Barinsa ne ya zuba soyayyen biredin, ni kuma ɗauko kwando ina saka kwanukan abincin. Ya ɗauki wasu ya yi gaba da su, ni ma ina biye da shi da ɗaya kwandon. Shi a shirin nasa ma tare za mu tafi. Sai Iyamce ta ce ina fa zai yi mu tafi tare, idan na je can ɗin me zan yi wa mai jegon da yaran? Wai kawai na zauna da dafa abincin rana na kai musu. Kuma wataƙila ma a yi baki 'yan barka da za su zo gidan su tarar da babu kowa. Roƙonta na tari mutane da girmamawa, kar su zo na nuna musu wani mugun halina, dan dangin Zahra'u mutane ne masu mutunci. In kula kar jakin kishina da baƙin cikin haihuwa ya sa na ɓata wa miji girman da yake da shi a wajensu. Babu yadda Rumana bata yi ba akan za ta bi su, Iyam ta hana. Wai ai tunda ta iya munafurci yanzu to ta jira ni mu tafi tare. Ita Atika ai uwarta ce, shi yasa za su tafi da ita. Yarinyar ta ban tausayi sosai. Tana tashi ta tambaye ni akan ta shirya, na ce a'a. Akan ta shirya, na ce to ai makaranta. Ta ce Atika ma bata je ba. Babansu ya ce za su je su gano jarirai. Na ce to ita ma ta shirya ɗin. Na dai fahimci duk wani wanda zai raɓe ni, Iyama ba za ta so shi ba kuma ba za ta ƙaunace shi ba. Sai kusan 11 na sauke naman kai, na zuba a kulolin tsakiya har biyu irin na taron biki. Sannan na dafa shinkafa da miya da coleslaw, ita ma kwano ɗaya ya ce a dafa. Ya turo Adamu ya ɗauka ya kai musu, ni kuma ya ce na shirya da yamma na je. Na gaji sosai, ina so na kwantar da haƙarƙanina. Na ce masa na je gobe, sai kawai ya kama faɗin shi baya son musu, kuma kar na ɓata masa rai. Ko na manta 'ya'yansa zan je na gani nake faɗin ba zan je ba. Na ce masa ni fa idan yana tunanin ina jin haushin haihuwar yaran nan ne ma to ya daina, domin ni zuciyata tas take babu tsatsa. Idan kuma ba zai cire zargin hakan a ransa ba to ya ci gaba da ɗaukar alhakina. Da yamma na shirya muka tafi asibiti ni da Rumana. Na tarar da an ƙara cika gurin wanda nake shaida ɗin ita ɗin 'yar gata ce, don har wata likita ma na ji tana cewa amma wacce ta yi wa a nan ɗin ta gaban goshi ce. Su ma kusan 'yan uwan Nazifi duk suna nan. Asibiti dai an mayar da shi kamar wajen taro. A waje na tsaya muka gaggaisa da ƙannan nasa da yayyinsa, kana na shiga ɗakin. Sallamar da na yi babu wanda ya amsa min. Sai na yi musu uzuri da hayaniyar da suke yi. Shi yasa ba su ji ni ba. Sai bayan da na shiga ne na ajiye kayan abincin tukunna innarta ta lura da ni ta ce, a'a Sa'ida, sannu da zuwa.
Tun ɗazu kuwa nake ta zuba idon ganinki. Na amsa da yawa ina tambaya ta ya jarirai suka kwana. Ta min nuni da wajen zama, ta ce min ‘ya'yan nawa an fita da su, kakansu ya zo. Na ce mata to ga dai abincin dare can na zo da shi. Ta yi min sannu tare da godiya sosai tana faɗin an bar ni da ɗawainiya. Sannan ta juya gare su tana gabatar musu da ni. Na kula kusan duk ɗinsu ba wanda suka Na kula kusan duk kaf ɗinsu babu wanda suke Na kula kusan kaf ɗinsu babu wanda na bari jiya. Haka suka bi ni da wani irin kallo na raini da ƙasƙanci. Ai suna ganin na saka hijabi har ƙasa, ga niƙab da safa. Gani duk a kuje, haka kuma suna jinjinawa wai ni ce kishiyar Zahra'u. Babu mai niyyar yi min magana, ni kuma girman su yasa na gaishe su. Sai dai babu wanda ya amsa min, sau ɗauke kai da suka yi. Ina ji suna kus kus kus. Allah masani ne. Allah masanin Ina jin su suna kuskus. Allah shi kaɗai ne masanin abin da suke cewa. Zuciyata kuma tuni tana ta nanata. Wallahu musta'anu ala ma tasifun. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Mai jegon haka ma na daure na mata magana. Ni ban ma sani ba ko ta amsa ko bata amsa ba, oho. Cikanki bata ce min ba, kamar ma bata san da ni a wurin ba. Rumana ta dame ni da cewa anti ina jariran. Na doka mata tsawa akan ta ƙyale ni. Ai tana ji aka ce an fita da su. Atika ta zo wajen tana ce mata jaririn antinta masu kyau ne, ita kuma an ce antinta ba za ta haihu ba. Rumana ta ɗago ta kalle ni, tabbas yarinyar yanzu tana so na bilhaƙi da gaskiya. Sai dai in kuma shaiɗan ya kuma buga mata ganga. Dan ko yanzu wani ya ɓata rai sai ta yi kuka, musamman idan ta ga Nazifi ya min faɗa. Sai ta ce ita ba ta so abban su ya yi min faɗa. A sanyaye ta ce da ‘yar uwar tata, ni ma antina za ta haihu insha Allah. Tana faɗar haka na girgiza kaina ina murmushi mai ciwo. Na ce da ita ta tashi mu fita waje. Sai ta girgiza min kai. Haka na tilasta mata. Tana ta matsar ƙwalla, ni kuma ba na son na ƙara jin bakin Atika ne, saboda zuciya za ta iya ɗiba na na daki bakin yarinyar. Kiran Umani ya shigo wayata bayan mun gaisa, nake ƙara tambaya ta jikin Abba, ta ce wallahi ya ji sauƙi sosai, in kwantar da hankalina. Gobe ma ake sa ran ba su sallama. Ban da yadda ba sai da na ji muryar Abba tukunna. Saboda na kira da safe ta ce min bacci yake yi. Ni kuma sai nake tunanin ko jikin nasa ne ya dawo. Tunda ko ajiyan kana ganin sa ka san ƙarfin hali kawai yake yi. Dan niyyata ma da zan fito can zan wuce ya shek ya ce kar na je. Ummani ce ta ce na ba Zahra'u wayar, na ce ko ta bari idan ta goma gida sai ta zo ta yi mata barka. Ta ce a'a, na ba ta ɗin kafin dai ta zo. Na miƙe na isa gaban gadon na miƙa mata wayar. Ta bi hannuna da kallo, na ce babar mu ce za ta yi magana da ke. Karɓa ta yi babu sakin fuska. Kuma ga mamaki na sai na ji tana magana da Ummani cikin ladabi da girmamawa. Har tana tambayar jikin Abba. Sai na ji daɗi da hakan, don na yi tsammanin za ta wulaƙanta min uwa ne yanzu mu kwashi 'yan kallo. Ban san me Ummani ta ce mata ba, na ga ta yi murmushi ta ce, to mama ai sai su zo har gida ma su gaishe ki. Sannan kuma na ji tana ta jero insha Allahu, insha Allahu mama, kafin ta koma jero to, to, da haka na san addu'a ne Ummani take bata, don na san wace ce mahaifiyata. Bayan gama wayar tasa har godiya na yi mata, ko ba komai ta san darajar, ko ba komai ta daraja uwa, ko ba komai ta daraja min uwa. Ina nan zaune a nan asibitin duk ya gundure ni. Ba dan ya ce lallai sai na tsaya ba. Ba dan ya ce lallai na tsaya sai ya zo tukunna ba mu tafi tare ba. Ba dan ya ce lallai na tsaya sai ya zo za mu tafi tare ba. Niyata muna gama gaisawa na ga yaran sai na juya. Ba dan ya ce lallai na tsaya sai ya zo tukunna mu tafi tare ba. Niyata muna gama gaisawa na ga yaran sai na juya.
Ba abin na fita daga wajen ɗakin ba, duk ƙannen Nazifi ne da yayunninsa. Ni kam da na zauna tare da su gwara na zauna nan ɗin su yi ta yi min habaici. Dan na fi jin zafin cin mutuncin 'yan uwan Nazifi akan na 'yan uwan Zahra'u. Game ɗin Ludo na saka mana a wayata muke yi ni da Rumana. Hankalina ya bar kan kowa, sai dai kunnuwana ba su fasa jiye min yacce ake ta aikin yaɗa min baƙaƙen maganganu ana aibata ni ba. Zuciyata ba za ta jura ba, kawai na miƙe na kama hannun Zahra'u, na kama hannun Rumana muka fice. Wuri na samar mana can gefe guda da su Fatima muka zauna akan wata kujera. Zaman mu Rumana ta takura akan mu ci gaba da game ɗin. Ni kuma gaba ɗaya raina a dagule yake. Sai ji na Anta Aisha da su Basira na faɗin, "Yo dama juya ai ba ta da wani daraja a wurin miji." Na ɗago na kalli ɓangaren da suke, ban san wacce ɗayar ba, amma dai na ga har da 'yan uwan Zahra'u su uku da na sani. Suka ɗora da maganar da Anta Aisha ta dire da cewa, "To ai kin ga ita yanzu duk wata dukiya da aka mallaka ta ce, mai haihuwa da mara daraja ai ba ɗaya ba ne. Ita fa mai haihuwa gaje gidaje take, ta mallake miji da komai nasa, soyayyarsa ta zama tata ita ɗaya, kuma a dangin miji za ki ga ita ce 'yar lele. Kin ga dai ita Zahra'un ai ko mutuwa yayi yaranta sun mallaki komai nasa. Kuma ko yanzu dai kin ga ƙiri-ƙiri ya nuna ya fi damuwa da ita akan uwar gidan." Ni kam jin su kawai nake zuciyata na min babu daɗi. A wannan lokacin na samu kaina cikin tsananin son haihuwa, sai dai gefe ɗaya cike nake da tsoron duniya da mamakin halin ɗan adam, wato shi yana maraicin rashin ‘ya'ya, yanzu kuma da Allah ya bashi, amma har an fara maganar haihuwarsa da gadonsa. Ba ma 'yan uwan matar ba kawai, har da nasa 'yan uwan, lallai duniya. Sai da Nazifi ya zo muka tafi. Haihuwar da kwana 3 aka sallame su. Cikin wannan kwanakin kam na aikatu. Abincin safe na rana duk ni ce. Jama'ar Iyam da 'yan barka duk ni ke ɗawainiya da su. Ban taɓa nuna ɓacin rai ko gajiyawa ba. Ni ina yi nema ina roƙon Allah da ni ma ya dube ni ya bani ko da ɗa ɗaya ne. Sai bayan dawowar nasu na ɗan samu sararawa, hakan ma ban wani huta ba. Aikin ne dai kawai ya ɗan ragu. Tun da suka dawo kuwa ban ɗauki yaran nan ba, duk so na da in ɗauke su. Tsakanina da su kallo ne daga nesa. Ko kusa da su na tunkara, kakarsu sai ta ɗaga min murya. So ɗaya ne ma na shiga ɓangaren Zahra'un, sai cewa ta yi da su yayin suka gama shan nono kuma sun kwanta, kuma ba a ɗaukar su idan sun sha nono saboda tumbuɗi suke yi. Kullum da an yi musu wanka ake miƙa su wurin kakarsu. Ita kuma ko uban me ya dawo? Ita kuma ko uban ne ya dawo, sai ta ce ya ɗauke su iya nan ɗakinta kar ya je can wani waje da su a cutar mata da jikoki. To yanzu ma in ya dawo har na yi bacci bai shigowa ɗakina. Abinci ma can ɗakin Iyam ɗin nake ajiye masa, tunda baya rabuwa da yaran sai kusan 12 na dare. Sai kusan ƙarfe 1 na dare yake baiwa uwarsu. Ummani da maman Yasmin da antin Kairi. Ummani da maman Yasmin da anti Kairi suka zo barka. A wajenta kuwa an musu tarba ta mutunci, don wata yayar mamanta da innar suka yi ta godiya da sa mata albarka. Don wata yayar mamarta da inna suka yi ta godiya da kayan barka. Riguna ne set biyu da turmin atamfa guda biyu, amma ka ce akwati guda aka kai musu. Da muka je wajen Iyam kuwa haka ta nuna tamkar bata san Ummani ba, kamar ba Iyam ɗin shekara 10 baya ba da ta laƙaba wa Ummani ƙawata ƙawata. Ta ɓata fuska tana ta faman amsa musu gaisuwa a wani daddaƙile kamar waɗanda suka zo neman taimako wurinta. Sosai zuciyata ta sosu. Na tabbata da a ce jaririn ma suna wurinta ba lalle ne ta ba su ba. Har wani cewa take da Fati ta yi sauri ta kunna hayaƙi saboda masu zuwa ba a san da irin manufar da suka zo ba. Maman Yasmin tsabar ɓacin rai sai da ta so ta gaggaya mata magana, Ummani ta hana ta. Ranar suna kuwa wani shagalin taro aka haɗa. Zan iya rantsewa a matsayi.
Zan iya rantsewa tsayin rayuwata ban taɓa ji an yi shi ba. Ban taɓa ji an yi shi da sunan taron haihuwa ba. Duk kuwa irin kuɗin masu kuɗi, duk irin tarukan sunan da nake jin labarinsa ana yi. Waterfall Event Center aka kama da na ji ana batun miliyoyin kuɗi ake sa ake iya kama wajen kawai banda kuɗin abinci da sauransu. Ni ban san ma da cewa ba a gida za a yi taron ba, sai da azahar na shiryo fitowa, sai da azahar na shiryo na fito na ga suna tafiya, sai kuma ga Rumana ta ce min na bata sabon kaya, wai za su tafi wurin suna. Kuma sai da na shiga IG ne ma nake ganin bidiyo har ya fara trending. Abin ya ƙayatar da ni matuƙa da ke zuciyata babu baƙin ciki. Ga shigar da aka yi wa yaran, masha Allah, kamar ka sace suka gudu. Ni dai sai na ƙara jin son sa a raina.
Mijinki ne yake bibiyar matan banza a waje, ko kuma wata ce a waje take so ta ƙwace miki mijinki, ko kuma baƙar kishiya gare ki mai biye-biye. Uwar miji ce matsalarki ko kuma dangin miji. Idan kina fama da waɗannan matsalolin, wannan maganar taki ce. Na zo muku da wani sirri na mallaka mai taken raƙumi da akala. Sunansa kaɗai ya isa ya fallasa miki sirrikan da ke cikinsa. Idan har kin san mijinki yana fita ya nemi matan waje, ko kuma wata ce ta ɗauke wa mijinki hankali, to ki yi amfani da wannan raƙumi da akala. Yanda kika tsani mutuwa, haka mijinki zai ji ya tsani ko da jin labarin zina ma, balle aikata ta. Haka zalika ba kowane namiji ba ne don yana kula mata yana aikata zina ba. To ko da a ce kula-kulan matan yake, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, zai ji hankalinsa gaba ɗaya ya dawo kanki ke matarsa ta gida. Idan ma baƙar kishiya gare ki, ta hana ki sakat ke da mai gidanki, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, to ko bokanya ce ta haife ta, sai ta ganki ta ƙyale ke da mai gidanki. Ina kuma macen da saurayinta ya yaudare ta bayan ya santa a ‘ya mace ya juya mata baya. To ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan ki sha mamaki. Ina kuma macen da dangin miji ko uwar miji ta hana ta sakat ita da mai gidanta. Ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan shi ne maganin matsalarki. Idan har kina fuskantar wulaƙanci, cin mutunci, barazana a cikin gidan aurenki, ko kuma kina da wata matsala da kika kasa gane kanta ko kuma warware ta, ki yi amfani da raƙumi da akala. Insha Allahu zai warware miki duk wata matsalarki ta gidan aurenki. Idan kuma mijinki ne baya jin daɗin mu'amala da ke a ɓangaren kwanciyar aure, ki yi amfani da raƙumi da akala domin yana saukowa da mace ni'ima da kuma ɗumi, sannan yana ƙara wa mace daɗi. Ga masu buƙatar sirrikan mallakokinmu iri daban-daban, za su iya tuntuɓar mu domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, make-up, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take.
Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.